Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da shan ruwa, barkanku da kasancewa da Freedom Radio ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, sashi na 39. Mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Basiru Ibrahim Garu.
Sunana Nura Garba, da fatan mun sha ruwa lafiya.
Nura, barka da shan ruwa.
Barkan mu dai, da fatan an sha ruwa lafiya, musamman aka kalli sauyin da aka fara samu na zafin rana a wannan goma da muka shigo.
Muna addu'ar dai Allah ya dafa mana ya kuma ka mana sassauci a dukkan al'amuranmu.
Ka san akwai abubuwa na siyasa, musamman matakin ƙasa, batun sauyin shekar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai da kuma zama da majalisar wakilai ta yi na amincewa da batun dokar haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu aiki mata, duk da cewa dai bata bar ƙarin haraji ya haura kaso 7.5 ba.
Kuma Nura, akwai wata ziyara da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya kai wa gwamnan jihar Bauchi kuma shugaban ƙungiyar gwamnoni na jam'iyyar PDP a yammacin wannan rana ta Alhamis.
Ina ganin mu fara da batun sauyin sheka, wanda kusan shine babban labari da ke ci gaba da kara kaina, musamman yadda ake ganin watakila wannan haɗaka ka iya tasiri, kasancewar tun bayan da tsohon gwamnan ya bar ita jam'iyyar APC zuwa SDP ake ci gaba da samun wasu daga cikin tsaffin sanatoci da ma wasu manyan jigajigan jam'iyyar APC da masu jam'iyyu da ake alakanta su da barin jam'iyyar su zuwa wannan jam'iyya ta SDP.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya ce bai bar jam'iyya mai mulki ta APC ba har sai da ya tuntuɓi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, kuma ya amince da batun barin sa jam'iyyar ta APC domin komawa jam'iyyar SDP mai alamar doki.
Ka san a wata zantawarsa da yi da BBC ya yi bayanin cewar daga cikin iyayen gidansa hada tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda ko da a lokacin da yake kan mulki idan zai nada kwamishinoni yakan kai masa sunayen ya duba ya gani ko da akwai wani wanda yake ganin bai cancanta ba, kuma ba da shawara. Baya ma ga cewar kafin ya bar jam'iyyar APC sai da ya gaya masa cewar zai bar jam'iyyar zuwa jam'iyyar SDP, saboda haka a sanya masa albarka.
To Nura, barin nasa dai za a iya cewa ya jawo ya mutsa gashin baki da kuma karkata kai da zantuka tsakaninsa da sauran 'ya'yan jam'iyyar ta APC da kuma gwamnati ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, wanda suke cewa wai can da su gada zomo ya ji kiɗan farauta.
Ka san wannan abin ya biyo bayan yadda ake alakanta wasu daga cikin 'yan siyasa da ma wasu da tuni ake ganin sun sauya sheka zuwa jam'iyyar ta SDP, wadda ake ganin hakan ka iya ba da mamaki, musamman in aka yi la'akari da yadda harkokin siyasa ke ci gaba da gudana da kuma abin da ake zargin ka iya faruwa, musamman a haɗakar da jam'iyyar APC ta yi a shekarar 2015.
Nura, da haka mu koma majalisar wakilan wannan ƙasa. Wannan a yammacin wannan rana ne majalisar ta fara tsefe rahoton sauraron ra'ayin jama'a kan ƙudurin dokar haraji.
Ƙuduri ne wanda aka ji tattaunawa al'umma da kuma batun da ya shafi su kansu ra'ayoyin 'yan majalisar a matsayinsu na wakilan al'umma, tun bayan ta tabarza ko kuma musayar miyau da aka dinga samu tsakanin su 'yan jam'iyyar APC da ma masu kare gwamnatin da kuma 'yan ƙasa da ake ganin suna sukar wannan shirin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na batun ƙara haraji da ma yi wa dokar harajin kwaskwarima.
Shugaban majalisar wakilan Honorable Tajuddin Abbas ya ce majalisar za ta ɗauki tsawon wannan yini na Alhamis tana nazarta da kuma muhawara kan sasantan ƙudurin dokar da kuma ƙudurin dokoki daban-daban.
Wannan dai kusan shine abin da majalisar ta shafa wunin yau tana tattaunawa, musamman kan batun da ya shafi wannan doka, wadda ake ganin cewa doka ce fa da ta jawo cece kuce tare da ta da jijiyar wuya, musamman kan batun da ya shafi raba kuɗaɗen da ake samu na kuɗaɗen haraji da kuma yadda ake ganin cewa wani yanki na zargin wani yanki da ƙoƙarin kankane kuɗaɗen da ake tattarawa da ma zarge-zarge irin na siyasa da abin ya jawo da har aka dakatar da domin tattaunawa da masu ruwa da tsaki kafin cimma matsaya ta ƙarshe.
Nura, mu jingine wannan batu mu koma ziyarar da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya kai ziyarar tuntuɓa ga gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad.
Wata ziyara ce da har yanzu aka kasa gane ina ta dosa, kasancewar fa ba jam'iyyarsa ɗaya ba, shi yana jam'iyyar Labour Party, shi kuma a matsayinsa na guda daga cikin gwamnoni a jam'iyyar PDP.
Peter Obin ya ce ya kai wannan ziyara ne zuwa Bauchin Domin jaje da kuma ta'aziyar mace-macen da aka yi a jihar, tare kuma da tattauna batutuwa da suka shafi makomar Najeriya da kuma tuntuɓar masu ruwa da tsaki a fagen siyasar ƙasa da ma jihar ta Bauchi.
Kasan tun kafin shekara ta 2027 ta zo, 'yan siyasa na ci gaba da tuntuɓa, musamman wanda ake ganin suna da muradi ko burin yiwuwar sake neman dama tsayawa takara da sauran batutuwa irin na siyasa, na ci gaba da tuntuɓa da tattaunawa da masu ruwa da tsaki, musamman waɗanda koda ba a jam'iyyar su suke ba suna buƙatar goyon bayan su ko kuma gudunmuwarsu, musamman kasancewar har yanzu ana ganin shekara ta 2027 ka iya zafi da aka kalli yanayin yadda tarin 'yan siyasa ke fito da kwalamarsu, musamman ta neman madafin iko.
To Nura, ina ga mu jingine wannan batu mu kuma dawo nan jihar Jigawa domin ɗaukar ra'ayin 'yan siyasan na ƙashin kansu, farawa da magana ciyarwa da gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi ta ware maƙudan kuɗaɗe domin ciyarwa a watan azumin Ramadan.
Ka san wannan tsarin ciyarwa tsari ne da ake ganin ya taimaka musamman wajen rage halin da al'umma suke ciki da kuma ciyar da al'umma a wannan azumi, wanda gwamnatin ta ware waɗannan kuɗaɗe da ware cibiyoyi daban-daban da za a gudanar da wannan tsarin ciyarwa, wanda gwamnatin ke ci gaba da bibiya domin tabbatar da cewa ana gudanar da wannan abin yadda ya kamata.
To sai dai mabiya jam'iyyar PDP da ba kasafai sukan gaza ba sai sun tsinka, irin su na Maliya Mai Nama, ya shigo da wasu kalamai da ke kalubalantar gwamnatin dangane da irin waɗannan manufofi nata ga al'ummar jihar Jigawa.
An yi wa ma'aikata alkawari ba a cika ba.
Wane irin alkawari ne?
Alkawarin an ce za a ba su abin shan ruwa, har yanzu nan ba a ba su ba.
Amma na Maliya, ba an fara bayarwa?
To wa'annan da aka ba su da na Gamman House da na gidan Dufiti, ai su ma duk wanda aka biya taliya ce fa ƙwaya uku ko ƙwaya huɗu.
Waya gaya maka abin da an ce katan katan?
Taliya ce ƙwaya uku ko ƙwaya huɗu, ba wani katan katan ba ce. Ai ya kamata da 'yan fansho da ma'aikatan gwamnati na jihar Jigawa kowanne a zo a bashi, amma har yanzu nan ba abin da ya wakana.
To amma azumin ya wuce ne?
To shaya he su mutu a ba su. Yau fa APC nan har yanzu ba wani aiki a ƙasa wannan gwamnatin za ta nuna ta gama.
Ko dai baka yawo ne?
Yau in ka ɗauki hanyar garin nan, ana nan an zo an sare mainoni, mutanen da suke kasuwanci suke ci da iyalansu an bar su a rana.
To waye sare?
Yau in ka kalli ɓangaren ciyar wannan an gaza, abin baya yiwuwa yanda ya kamata.
Amma na Maliya, ba za a ce adawa ba kake wannan gwamnati ba, ganin cewa wasu suna shigowa suna yaba da wannan ciyarwar da ake?
Mu ai magana da muke da yawun jam'iyyar PDP muke. Yau in ka kalli jam'iyyar PDP nan tana da mutane cikakku. Yanzu ka kalli mai girma ɗan malikin Gunnin Kudu ya fitar da jam'iyyar PDP kunya, ya fitar da jagoran siyasar jihar Jigawa Sule Lamido kunya, domin zai zo ya infamin na sama da naira biliyan 1. To kaga wannan ai zaɓaɓɓen da duk Najeriya ma babu irinsa ne. Muna da mai girma Barayan Dutse, ya zo ya sa ana ciyar wannan a Dutse, ya zo ya sa ana yi a Kano, ya zo ya sa ana yi a Abuja. Yau in ka kalli Gambo Sale shine zai kurmuhe jam'iyyar APC a yankin Haɗeja gaba ɗaya. Mutanen Haɗeja shi suke kallo, zai zo ya taya ƙaninsa Santuraki. Talakawan jihar Jigawa sun zauna hani'an, ba yunwa ba talauci. Yau in ka kalli Hajiya Zainaba tana nan tana haɗa ƙungiyoyi na mata, tana taimakon al'umma a gida dubu. Mai girma Bello ya Musa iya nan iya taimakon al'umma a cikin birnin Dutse da mahaifatar. Saboda haka wannan shi zai kurmihe jam'iyyar APC a Dutse Local Government. Duk wanda ya koma jam'iyyar APC ya faɗa rami, APC kurkuku ce a gurin jama'a.
Na Maliya Mai Nama Galadimawa kenan.
Ra'ayi riga. Shi kuwa Yakubu Abba Waza daga jam'iyyar APC karamar hukumar Birnin Kudu ya bawa Abba Masai yake bendo na ciyarwa na karamar hukumar Birnin Kudu dangane da yadda ya jajirce wajen cika alkawuran da jagoran gwamnatin jihar Jigawa ya ɗauka wajen ciyarwar.
Godiya ga mai girma gwamnan jihar Jigawa musamman ma akan wannan harkar ciyarwa da ya cire makudan kuɗaɗe ake ciyar da al'ummar jihar Jigawa baki ɗaya. Godiya ta musamman ga shi kansa wato kwamishinan Auwalu Ɗanladi Sankara, musamman shi ma wanda alhakin wannan abin yake ma'aikatar ƙarƙashin ma'aikatarsa, shi ma yana nan yana ta faɗi tashi don ganin ya bi yana zagayawa lunguna da saƙuna don ganin cewa shi ma an tabbatar da wannan abu ana yin yadda ya kamata, kamar yadda mai girma gwamna ya ɗora wannan alhaki a ƙarƙashin wato ma'aikatar shi wannan babban kwamishina mai albarka. Godiya kuma ta musamman ga shi kansa Bendo na karamar hukumar Birnin Kudu, magana ta domin Allah.
Tunda mai girma gwamna Malam Umar Namadi Ɗanmodi ya fara kiran harkar ciyarwar wato watan azumin Ramadan a jihar Jigawa, ba a taɓa wani bendo a jihar Jigawa da ya fito ya nuna jin daɗinsa, ya nuna fatan alkhairinsa ga mai girma gwamna, ga mai girma kwamishinan wato shi Awwal Ɗanladi Sankara, irin bendo na ƙaramar hukumar Birnin Kudu wato Honorable Abba Masaya. Saboda haka
Saboda shi ne naka ko?
Ba maganar nawa ba, dukkanin mutanen da suke sauraron kafar yada labarai kana ji yadda yake tashi da kansa yake zuwa gidan rediyo yake godiya da ƙarfafa gwiwa ga wannan gwamnati, yake godiya da ƙarfafa gwiwa ga shi kansa wannan kwamishina. Kuma abin da zai baka mamaki, wani rabbul Abba Masaya za ka gani babu wani lokaci a da can da ba za ka je ka same shi a ƙofar shagonsa ba, amma tun da aka ɗora masa wannan nauyi na magana harkar ciyarwa, ganin sa ya zama aiki, yana bi lungu da sako yana ganin yadda ake gudanar da wannan harkar abinci. Kuma wallahi ni magana ta domin Allah, ya yi wani abu a gabana wanda ya nuna ba sani ba sabo, wanda in ya ga kuskure a take ike cewa malam a gyara wannan guri kaza.
Ba ga Yakubu Abba, akwai mai ba gwamnan shawara kan harkokin ilimi mai zurfi, kimiyya da fasaha na karamar hukumar Birnin Kudu, Alhaji Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa, wanda shi kuma ke yaba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bisa fito da wannan tsari, har ma da yin gargaɗi ga wasu da ake ganin cewa gwamnan ya ji ya ga abin da suke yi ba su yadda gwamnatin ta tsara ba, tare da jan hankalinsu da su tsoron Allah.
Dan godiya gwamnatin jihar Jigawa ta Malam Umar Namadi Dan Modi bisa kudurkuduranta na abubuwan alkhairi take yi, musamman jin daɗin da muke ga mu 'ya'yan talakawa. Wannan yasa muke ƙara miƙe kafa, muke ƙaunar gwamnatin, muke mata hidima, muke biyayya bil haƙƙi da gaske. Ba don komai da mun jajircewa mai girma gwamna bisa yadda yake ɗora 'yan jihar Jigawa maza da mata akan turba ta alkhairi. Abun kunya a ce kana ɗan jam'iyyar APC, kana musulmi ɗan jihar Jigawa, a ɗauki hidima ta ciyarwa a baka dan ka ci ka sha, kai ma al'umma su mora ka amfana, amma ce har sai mai girma gwamna da kafarsa ya taka ya yi bibiya ya zo da abin da ba daidai ba. Wannan abu bai mana daɗi ba. Santocin da mai girma gwamnan jihar Jigawa ya halarta ya gani da idansa irin abubuwan da ake wadda ba daidai ba, wallahi ba mu ji daɗi ba, kuma bai kamata ba. Yadda aka gina abin nan al'umma su ji daɗi, kai da zaka girka ka bayar, kai ma zaka amfana. Ya ilahi, in ba a gyara nan me ake so a yi? Gwamnati na bakin ƙoƙarin ta ana shatile ta. Ba mu ji daɗin wannan abubuwan da ya faru na bidiyon da muka ga mai girma gwamna ya kai ziyara gurare, ya zo yana tsawa, ransa yana ɓaci ba. Wannan ba daidai ba ne. Muna kira ga waɗanda aka ba ciyarwa na jihar Jigawa su duba Allah, su duba girman Allah, alfarma wannan wata mai alfarma wadda yake da albarka, su yi abin da aka ba su amana, su tsaya kansa, za su rabauta mutuƙa sun yi abin da ya dace. Wannan shine daidai, kuma shi zai sa na gaban an ba wasu su masu samu kulawa. Ko muna kira da sauran santoci masu irin wannan halaye da su daina, su gaggauta jina, domin ido yanzu ya yi yawa, ko mai girma gwamna ya ba da dama kowa ya zuba ido a idda yake. Duk gunda ya ga ana yi ba daidai ba ya yi magana, wannan shine gyara. Domin mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi ya dora mu akan gyara ne, ba yana dora mu akan tarbiyya ta rashin gyara ba, yana kan daidai. Ya kamata mu zama masu daidai ko mu daidaitu mu inganta daidai. Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi. Allah Ubangiji sa ibada da muke mai amfani ce. Allah taimaki ƙasar mu da jihar mu da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Ubangiji Allah taimaki jam'iyyar mu, ya gina ta, ya inganta ta, ya wadata ta, ya mata sutura, ya ƙara mata albarka irin ta mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi.
Bashir Ibrahim Mango kenan, mai baiwa gwamnan Jigawa shawara kan harkokin ilimi mai zurfi, kimiyya da fasaha na karamar hukumar Birnin Kudu. To Nura, ina ga da haka mu koma layin yan yabo, inda ma'aikatan wocin gadi na lafiya wato J Health na nan jihar Jigawa suka shigo domin yaba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da kuma kwamishinan lafiya na jihar Jigawa Dr. Muhammad Abdullahi Kainuwa bisa ɗaukan su a matsayin ma'aikata. Mu fara da kalaman Aliyu Yahuza Adam daga nan shiyar Jigawa ta Tsakiya da ke yabawa ƙoƙarin gwamna.
Abin da ya kawo ni wannan gidan rediyo mai albarka, na farko ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, bisa cancantarsa da ya yi a gode masa. Sannan kuma ina mai miƙa godiyata ta musamman ga jajirtacce shugaba adali jagoran talakawa, gwamnan nan na jihar Jigawa. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Me aka yi?
To abin da ya sa nake wannan godiya gare shi shine an yi program na JHS wadda bisa tsari na mai girma gwamna, dama gwamnan nan na talakawa ne. Aka je aka zaɓa, aka duba, aka duba mu 'ya'yan talakawa, ba mu da kowa, ba mu da gata in ban da Allah sai wannan gwamna. Gwamna da jajirtaccen kwamishinansa da duk 'yan majalisunsu suka bi duk hanyar da za su bi ta zuwa a zaƙulo 'ya'yan talakawa wadda ba su da wani alaƙa Da wani aka zo aka same mu, aka bi mu asibiti asibiti, aka je aka zaɓo mutanen da suka cancanta suke zuwa asibiti ba tare da ana ba su komai ba. Mai girma gwamna ya ce to wa'annan mutane su ne mutanen da ya dace, yaran da ya dace 'ya'yan talakawa a ba wannan program. To wannan dalili ya sa na zo daga ɓangaren Dutse Emirate, na zo na yi godiya ga mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi. Mai girma kwamishinan lafiya, babanmu, maganin kukanmu, Allah ya masa jagora, Allah ya masa albarka, da su 'yan majalisunsa da suka yi wannan abu, Allah ya musu albarka.
Wannan aiki da aka ɗauke ku na dindindin ne ko na wucin gadi?
A wannan aiki da aka ɗauke mu, ai ko ma mene aka ɗauke mu, ai mu abun godiya ne, ko na dindindin ne ko na zuwa wani lokaci ne, to muna godiya. Amma mun tabbatar yadda abin da ya faru daga zuwan mai girma gwamna, yan uwanmu wadda aka ɗauka a wancan aka abin nan nasu, to mu ma haka muke sa rai kuma muke addu'a. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Yan majalisun jihar Jigawa da duk wani wanda yake da sa hannu, talakawa su ne musu godiya, kuma dama shugabanni ne na talaka, Allah ya riko da hannunsu, Allah Ubangiji ya ƙara jajirta musu.
Aliyu Huza Adam kenan, guda daga cikin ma'aikatan lafiya na wucin gadi da gwamnatin jihar Jigawa ta ɗauka. To koda shi ma Isa Gumel daga shiyar masarautar Gumel ya zo wannan fili ne domin yaba wa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da kwamishinan lafiya Dr. Muhammad Abdullahi Kainuwa bisa fito musu da wannan shiri.
Mu miƙa godiyar mu ga wannan kwamishina na lafiya da ke jihar Jigawa, domin a baya gaskiya an yi wannan program ɗin na J Health, wanda mu misali mu waɗanda bamu san kowa a jihar Jigawa ba, ba wanda muka sani, ba wanda ya san mu, an yi wannan program ɗin amma ba ma mu san an yi ba, sai dai kawai mu ji an ce an ba wancan, an ba wancan.
To yanzu kuma ya akai?
Yanzu misali ni ka kaddara na gama makaranta ta tun 26 September 2014, na gama makaranta ta Jahun, shekara ta 11 kenan da gama. Amma tun da na gama wannan makaranta ta Jahun nake zuwa asibitin ƙauyenmu tsawon wannan shekara 11, babu mutumin da ya taɓa ɗaukar ₦500 daga cikin wannan in charge na asibitin wanda ya ce gashi in yi amfani da wannan 500 ɗin ko in sa katin waya ko in sha ruwa ko in yi dai wani uzuri na daban da ita. Kawai na sadaukar da rayuwa ta ce da lokaci na domin me mutanen ƙauyenmu, wanda nake ganin ya kamata a ce na yi amfani da wannan damar na ceto mutanen ƙauyenmu daga ɗan ƙaramin ilimin da Allah ya bani. Saboda haka ne na jajirce tsawon wannan shekara 11 nake zuwa asibitinmu. Wannan program na J Health, ina zaune ma a asibiti, akwai lokacin da wajen wata 8 ko 10 ne baya da suka wuce, aka je aka ɗauki data ta, eh gashi lalle ina zuwa wannan asibiti. Saboda haka aka yi amfani da wannan, ni a nawa tunanin da wannan datar aka yi amfani da ita aka yi selecting na waɗannan NJ Health ɗin. Tunda misali ni dai ba mutumin da na sani wanda zan taka in kai kuka na wajensa domin ya share min hawaye na. To saboda haka kuma yanzu misali sai gashi cikin iko na Ubangiji Allah ya kaddara na ga sunana a cikin wannan program.
To yanzu da sunanka ya fito, me zaka ce da ita gwamnati da kwamishinan lafiya?
Babu abin da zan ce da gwamnati da kwamishinan lafiya na jihar Jigawa sai dai in musu godiya da fatan alkhairi, da fatan wannan abu da suka yi mu mun tabbatar domin kishin talakawa suke yi. Inda ba don kishin talakawa suke ba, wallahi kamar yadda aka yi a baya sai dai mu ji wai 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 na wannan program din.
Tunura daga shiyar Gumel ɗin mu je shiyar Hadeja, inda muka karɓi bakuncin Zainab Hadeja, wacce ita ma ta ce ta bi sahun takwarorinta wajen yaba gwamnatin jihar Jigawan dangane da wannan namijin ƙoƙari da ta yi ƙarƙashin jagorancin kwamishina Dr. Abdullahi Kainuwa.
Kamar yadda 'yan uwana suka yi godiya, mun zo mu yi godiya ne ga mai girma gwamna da kuma kwamishinan lafiya. Mun gode sosai akan wannan aikin da aka bamu. Allah ya saka da alkhairi.
Wani irin aiki aka ba?
Aikin J-Health. Muna godiya kuma insha Allah za mu ci gaba da bada gudunmawa sosai, ba za mu ba su kunya ba. Mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya bisa samun wannan jajirtaccen kwamishina na lafiya da kai. Ba mu da abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani.
Zainab Hadeja kenan, wakiliya ta ƙungiyar ma'aikatan wucin gadi na ɓangaren lafiya da ke yaba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi.
Tunura yayin da ma'aikatan lafiyan ke yaba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi, shi kuwa Alhajiji Bakin Jeji daga nan karamar hukumar Dutse yaba wa shugaban ƙungiyar dillalai filaye da gidaje ta nan jihar Jigawa Suleiman Ibrahim Bakin Jeji yake.
Bisa kuma wani tallafi da ya ce ya yi a mazaɓarsa ta Kuɗai da magarinsa na Bakin Jeji, wanda ya ce ya tallafa wa limamai na wannan gari da kuɗaɗe, wanda ya ce yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ya zo domin yaba masa.
Yaba wa kwamandan wankan tsarkin jam'iyyar APC inda ya ke kwambatin ɗin mutane daga jam'iyya Mai adawa zuwa jam'iyyar APC, wato Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, bisa wasu abubuwan alkhairi da ya yi a mazaɓata ta Kuɗai na rabon yaduka da atamfofi da ya yi wa shugabannin akwatuna a satin da ya gabata, wanda mai girma ciyaman ɗin dillalai Suleiman Ibrahim Bakin Jeji ya gabatar da wannan, inda aka yi taro, manya-manyan mutane suka ziyarci wannan wuraren inda aka aiwatar da wannan aikin a wancan sati da ya gabata.
Kamar ba ka gani irin waɗannan abubuwa a matsayinsa na ɗan siyasa wata hanya ce da shi ma zai nuna kansa, musamman ta fuskar idan buƙata ta zo shi ma a bashi gudunmuwa?
Yau ma Nura, ai akwai irinsu suna da yawa. A cikin wannan sati ne mai girma ciyaman ɗin dillalai Suleiman Ibrahim Bakin Jeji ya aiwatar da rabon kuɗi ga limaman garin Bakin Jeji da kuma dattijai na garin Bakin Jeji, inda ya rarraba musu tare da yaduka a garin Bakin Jeji.
Amma waɗannan abubuwa da aka raba, ba gani kamar ihsani ne da yake a watan azumi?
Da wannan nake ba masa bisa abun da ya yi a garin Bakin Jeji, ya raba kuɗaɗe ga limamai da dattijai na garin Bakin Jeji a cikin wannan satin, wanda mai girma ciyaman ɗin dillalai abu ne daman wannan ayyukansa ne kuma yana yi.
Kamar a ba gani siyasa ce ko wani abu da ke daga alaƙa da haka?
Ma Nura, da ai bai yi ba, kuma dan ya shigo siyasa ai ya zo yake yin irin wayannan abubuwan wanda daman ana da buƙatar 'yan siyasa su yi kuma ba sa yi, yanzu kuma shine ya zo yake yi.
Kamar dai kana magana cewar a matsayinsa na wanda ba da mukami akwai ma buƙatar masu mukaman su koyi da shi?
Yawa, akwai buƙatar a ce masu mukaman masu ne suke yin wannan abun, amma mai girma ciyaman ɗin dillalai ya ɗauki wannan aiki yake yi, inda muke ba masa bisa wannan ƙoƙari nasa.
Alhajiji Bakin Jeji kenan.
Ko da shi ma dattijo Isa Mai Turare Gelema daga ƙaramar hukumar Taura ya ba wa shugaban ƙungiyar dalalan filaye da gidaje na jihar Jigawa Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji yake bisa yadda ya ce yana ɗaya daga cikin waɗanda gwamnati take alfahari da su, musamman wajen taimakon 'yan jam'iyya da ma yin abubuwa da ya kamata.
Abu ne wanda ya kamata a faɗa ma duniya ko kuma a faɗa ma gwamna ya sani, kuma dama gwamnan ya sani, don duk mai dafa wa gwamna, gwamna ya san shi. Wannan yaro shugaban dillalan jihar Jigawa Alhaji Sula Bakin Jeji ya tsaya tuburam, ya sa PDP a gaba, sai ya kare mata, sai ya kure mata lewa, ya kama ta. Yau da masu su huɗu ne a jihar Jigawa waɗanda yake su sun tsaya duk abin da suka mallaka sai dai ya su ci gaba da bayarwa don mai girma gwamna ya samu rinjayen jama'a. Mutanen nan guda huɗu, na farko Alhaji Sula Bakin Daji, shugaban dillalan jihar Jigawa, sai Bamboy, sai kuma ciyaman ɗin Kafin Hausa Abdullahi na Layi. A cikin SA kuma sai wannan yaro Hanza Ustaz Ringin. Waɗannan mutane da gaske suke.
Amma shi shugaban dillalan ba gani kamar harka ta siyasa da ya shigo shi ma wataƙila akwai lokacin da zai iya neman gudunmawa al'umma?
A'a, yo ai da dan yana tsammanin gudunmuwar jama'a ne, ai ba zai yi wannan ba. Alhaji Sula Bakin Dajin nan fa duk wanda ya je gurinsa in dai ka je ka sami to ka taki sa'a. Rahin samun takun sakun saka sa'a sai in baka ganhi ba, amma muddin ka ganhi to ka samu nasara.
Ka ce ka ci gashin sa ba haƙi kenan.
To ai ni fa Sula Bakin Daji tun bai zama ciyaman ɗin dillalai ba nawa ne, ina karanta ma al'umma ne mutane su san duk wanda yake tare da gwamna ya biyo bayan waɗannan mutane. Bambai Hadeja, ciyaman ɗin Kafin Hausa Abdullahi na Layi, sai wannan yaro Hanza Ustaz Ringin, sai kuma Sula Bakin Daji. Mu fa waɗannan mutane muna murna, muna farin ciki da zaman su a cikin wannan tafiya tamu. Mai girma gwamna ka sani kuma ya sani waɗannan mutane a riƙe su da amana, mutane ne masu amana, masu kawo mutane inda gwamna yake. Amma kana cikin tafiya an baka appointment ka sha roman kai kaɗai da kai sai iyalinka. In yaran nan namu yan siyasa sun zo kace yan jagaliya, in mu dattawa mun zo ka kalle kai mana kallon renin wayo, wannan ba dalili ba ne.
Tarkashi Dattijo Isa Mai Turare Gilma kenan daga jam'iyyar APC.
Ba sake komawa karamar hukumar Birnin Kudu domin ɗauko kalaman Abdulrahman Muhammad wanda yake yaba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bisa tsare-tsaren da gwamnatinsa take, har ma da yin wani tsokaci.
Wasu abubuwa da suke faruwa cikin karamar hukuma ta Birnin Kudu Local Gamma. Duba da yadda ake ciki na shi Alhaji Bashir Ibrahim Mango, wato gwamnan matasa da yake cikin wannan gari namu, yake taimakon al'umma, yake ganin cewar duk inda ya je ya ga cewar al'umma sun shiga cikin farin ciki, sun shiga cikin walwala, ya sauke dukkan wani nauyi da aka ɗora masa, hatta ma taimako yake sakawa daga cikin aljihunsa domin ganin cewar al'umma sun wadata. Amma a cikin wannan karamar hukuma tamu ta Birnin Kudu akwai wasu ɗaiɗaikun shugabanni waɗanda su suke shatile masa ƙafa a cikin wannan al'amari irin nasa. Mutumin da yake Taimakon al'umma na yau da kullum sama da shekara 20 ko 30 ya jima yana irin waɗannan abubuwa, amma a cikin wannan ƙanƙanin lokaci ana so a shatile masa kafa wajen ganin cewar an hana shi irin wannan abubuwan da yake yi. Maimakon a ce an jawo shi a jika, an ƙara masa ƙwarin gwiwa domin ya ci gaba da yin wannan al'amura na alkhairi. Wasu daga cikin waɗannan mutane su ma su shigo a dama da su a taimaki al'umma, saboda yanayi da ake ciki na halin rayuwa. Idan baka taimaki mutum ba, ai bai kamata a ce ka wani ya samu yana taimaka masa kuma ka shatile masa kafa ba. Saboda haka mu abin da muke gani a cikin wannan karamar hukuma ta Birnin Kudu, idan har da gaske ake yi wannan gwamnati, to kamata ya a taimake shi, ba wai a je a shatile masa kafa ba. Domin muna jin maganganu suna tasowa da dama daga cikin wasu shugabanni namu, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa ba za mu bari ba. Wannan ma maganar da muke yi, alfarmar watan Ramadana ne yasa muke sassautawa, ba wai dan muna jin tsoron kowa ba. A'a, wata ne mai farin ciki, mai alfarma, wanda ya kamata a ce al'umma sun samu nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma Allah subhanahu wata'ala muna roƙon sai karɓi wannan ibada tamu. To amma fa muna ƙara tabbatarwa da cewa wannan shine karo na farko, kuma wallahi a cikin dubu ba mu ɗauko guda ɗaya ba, domin maganganu suna nan a tare sosai da sosai. Saboda haka muna gode mai girma gwamna, gwamnan matasa, da kuma shi mai girma gwamna wato Alhaji Dan Modi da yake taimakon mutane ganin cewar sun ci gaba sun kuma yi walwala a cikin wannan al'amari. Saboda haka mai girma gwamna, muna tabbatar maka da cewar akwai wasu ɓata gari da suke nema sai sun ɓata wannan tafiyar taka tun daga matakin local government, kuma na tabbata har zuwa jiha. Idan har aka tafi haka, to wannan gwamnati tana nan kamar tana tangal-tangal ne, matuƙar ana shatile irin waɗannan mutanen.
Abdulrahman Muhammad Birnin Kudu kenan. Nura, ina gani da haka zan barka da masu sauraro.
To ba sauraro, a madadin Basir Ibrahim Garu da muka kasance da shi da tallafawar abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shajo da Sani Shafi'u Katanga. Sunana Nura Garba ke cewa mu huta lafiya.